Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi, haƙiƙa mutuwa mai yankan ƙauna. To masu sauraron mu, kafin mu ja ku a zance a cikin wannan bidiyo, ku ƙara gyara zaman ku tsaf ku ji abubuwan da suka fita daga bakin Hadiza Sema bayan sun rasa ɗan uwansu kuma abokin aikin su, ma'ana ɗa ne haka ma a gurinta. Shi yasa take wallafa wa duniya tarihinsu kaɗan daga ciki. Ta ce duk inda ake neman mamaci mai albarka kuma wanda rayuwarsa ta masa albarka ko a lahirarsa da aljannarsa ma, wannan matashi fa ya kai. Saboda shi ɗin ya cire tuta, shi ɗin na daban ne a cikin masana'antar ta Kannywood. Haka ne yasa Hadiza Sema ta faɗo su kyawawan ayyukansa sama da guda biyar, kuma mun ɗau alƙawari za mu faɗa muku su a cikin wannan bidiyo in dai kuna tare da mu a yanzu haka. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta dai ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce. Haƙiƙa Hadiza Sema ta faɗi wasu halayensa masu kyau bisa yadda take intifa'i. Tana cewa ba rabo da kamarsa ba rabo da gwani ba, samun kamarsa shine fama. Ta faɗi wasu abubuwa sama da ƙwaya biyar game ga rayuwata wannan bawan Allah, ma'ana wannan matashin ɗan Kannywood. Shi yasa take cewa sha Allah zai yi ƙarshe mai kyau, kuma insha Allah mala'iku rama su za su karɓe su hannu biyu. Na farko abin da Hadiza Sema ya fara mata wanda ta ce a duniya har abada ba za ta manta da shi ba, kuma ba za ta manta da wannan alkhairin ba. Ta ce abin yanan ya tsaya mata a cikin ranta, ma'ana cikin zuciyar tata. Shi yasa take cewa ai yaba kyauta tukuici, kuma an ce ka gaida mai gaishe ka ko ba za ka amsa ba. Hadiza Sema ta ce wannan bawan Allah haƙiƙa ya cire ta a tsanani kuma ya cire ta a damuwa. Ta ce hatta motar da take hawa ba kowa ne yi mata hanyar silar motar ba face shi. Ta ce alkhairi kuma na biyu, ta ce tana zaune a cikin gidan haya, ta ji magana ya ji labarin za a tashe ta saboda ba ta da kuɗin da za ta biya kuɗin haya. Hakan ne ya saka ya ɗauko ta ya nuna mata wani gida gaba da unguwarsu, ake ce mata inda wannan gidan ya mata ga aro zai bata. Ba a shekara 5 ba Hadiza sai mata ke cewa ka bani aron gida baka ce min yaushe zaka buƙata ba, sai ya ce ai nata ne na bar nata ne ya bar mata. Alkhairi na uku kenan. Alkhairi na huɗu kuma ya ɗau mata alƙawari, ya ɗauki ‘'ya'yanta ƙwaya biyu wanda ya ce zai ɗauki nauyin rayuwar tasu. Hakan ne suka ta ce a'a abun zai yi yawa kuma faɗa ne za ta yi yawa. Buɗar bakinsa ya ce mutumin da ya alkhairi ai gaba zai tsinta, wanda kuma iya akasinsa nan ma a gaba zai tsinta. Shi yasa nake cewa kullum alkhairi nake so na gina shi a raina, kuma kullum alkhairi nake so na gina shi a zuciyata. Sannan kuma alƙawarin da yi mata na biyar, ya ɗauke wa mahaifiyarta kuɗin jinya da aka yi mata kimanin sama da naira miliyan 3, kuma shi kaɗai ya biya wannan kuɗi. Shi yasa ta ce ita fa gaskiya ba rabo da gwanin ba, samun kamar sa faɗin da gaske shine faman, saboda tana cikin matsala kuma ya cire ta a matsalar, kuma ya ɗauke mata damuwa, kuma ya ɗauke wa mahaifiyarta tare da 'ya'yanta da kuma.